Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da haka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Ko fara da tarayyar Najeriya, inda hukumar da ke yi wa 'yan ƙasa shaida ta bayyana cewa akalla ta yi wa al'ummar ƙasar miliyan 104 wato rijista. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar, wato za a iya cewa ƙasar Mali kuma ta karɓi wasu jirage masu tuka kansu da ke wato daga hannun ƙasar Turkiya. Sai kuma ƙasar Senegal, inda a yau kotu ta soke batun ɗaukaka ƙarar jagorar 'yan adawar ƙasar Usman Sonko. An samu girgizar ƙasa a ƙasar Japan, inda aka bayyana cewa akalla mutane ɗaruruwa sun salwanta, a yayin da ƙasar Koriya ta Arewa ta Kudu wato ta aika da wasu rokoki sama da 200 a wani tsibiri da ke kan iyakarta da Koriya ta Kudu. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Hukumar da ke yi wa 'yan ƙasa shaida a tarayyar Najeriya ta ce zuwa yanzu wato ƙasar ta samu sama da mutane miliyan 104 da suka yi wa rijista zama 'yan ƙasa, wanda ke nuna cewa an samu ƙarin adadin masu yin rijistar da kusan kashi 11 cikin 100 idan aka auna da shekara ta 2023. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto.
Wannan jawabi na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, inda ta ce sama da mutane miliyan 10 ne suka yi rajistar a 2023 kaɗai. Hukumar ta yi fashin bakin cewa akalla adadin mutane 844,167 ne suka yi rajistar kowane wata a baran, sai dai kuma hakan ya yi ƙasa da hasashen gwamnatin tarayya. Bayanai sun ce 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen ƙetare 530,345 ne suka yi rajistar kawo yanzu. Babban Bankin Duniya ya hasashen cewa akalla 'yan Najeriya miliyan 148 ne za su yi rajistar zuwa watan Yulin 2024, a ci gaba da inganta harkokin yin rajistar ta intanet. Babban bankin ya ƙididdigar cewa mata akalla miliyan 65 ne za su yi rajistar, sai kuma sama da ƙananan yara akalla miliyan 50 su ma da ake sa ran za su yi rajistar. Jihar Legas ce dai ke kan gaba da mutane fiye da miliyan 11, sai sama da mutane miliyan 9 a jihar Kano da kuma wasu fiye da mutane miliyan 6 a jihar Kaduna, yayin da jihar Ogun ke biye mata baya da mutane fiye da miliyan 4.
Ƙungiyar 'yan kasuwar bakin masallacin Idi a Kano sun gabatar da wani ƙorafi ga kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kano, Muhammadu Usaini wato Gumel, inda suka buƙaci ya buɗe soma gudanar da bincike kan rushe-rushen shagunansu da gwamnatin jihar ta yi ba kan ƙa'ida ba. Lauyan ƙungiyar 'yan kasuwar, Ma'aruf Muhammad Ya Kasai ne ya bayyana ƙorafin da cewa an shigar da shi ne kan laifuffuka da dama da suka hada da fashi da sata da kuma yin watsi da fatali da dokokin da suka jibanci shari'a na jihar Kano, inda suka hari wato Rabi'u Musa Kwankwaso, Dr. Abdullahi Baffa Bichi da gwamnan jihar ta Kano Abba Kabir Yusuf da Muhammad Digol da sauransu da sunan cewa su ne waɗanda suke tuhuma. Gwamnatin Ghana ta ce yanzu haka 'yan kasuwa sun tara kuɗaɗen da yawansu ya kai dala biliyan 2 da miliyan 800 a ƙasashen ƙetare, wanda kuma wato ta bayyana cewa lalle tana buƙatar gwamnati ta bi diddigin yadda za ta kwato nata haƙƙin daga cikin waɗannan kuɗaɗe da 'yan ƙasar suka jibge a ƙasashen ƙetare. Wakilinmu Abdullahi Shamun Bako ya aiko mana rahoto.
Hakan ya biyo bayan gudanar da wasu ayyukan akan asusun ajiyar kuɗaɗen mutane sama da mutane 70,000 na 'yan Ghana mazauna ƙasashe 40. Babban kwamishinan hukumar haraji, Dr. Amishadai Owusu, ya bayyana hakan zuwa ga manema labarai. Hashim Ibrahim ma'aikaci ne a hukumar karɓar haraji, ya yi bayani akan yadda wannan aikin nasu zai kasance.
Kwamishinan Ghana, duk garin da yake tsammani ake tunani akwai mutanen Ghana, dai zana ne kawai zuwa ga kwamishinan wannan gari ya disclose mai mutanen businesses da Ghanaians ke operate. Yasa turu wannan nan duk wato profit ko kuɗi da za su samu a cikin shekara, to an yi a taxing su.
Ko shin hakan zai iya tabbatuwa ganin cewar ba a ƙasar Ghana suke waɗannan ayyuka ba, amma 'yan ƙasa ne? Ga dai bayanan da Attijani Hamza, masanin tattalin arziki, ya yi.
To amma akwai wata doka da yake Ghana da wasu ƙasashe sama da 150 suka yi yarjejeniya kan Organization for Economic Cooperation and Development. To wannan zai ba wa Ghana dama ta iya zuwa misali kamar ƙasar Ingila ta yi bincike ta gano cewa mutan ƙasar Ghana da ke aiki Ingila.
Ingila za ta iya ba su duk wani labari da suke buƙata yadda za a yi ta ga irin kuɗi da ya kamata ta karɓe su na ɓangaren haraji.
Wasu 'yan ƙasar Ghana 'yan kasuwa da suke zaman su a ƙasashen waje sun nuna cewar wannan tamkar satar idon sani ne da gwamnatin Ghana ke son yayi musu. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
A jiya Alhamis, a lokacin wani biki da shugaban mulkin sojan ƙasar Mali Kanar Assimi Goïta ya jagoranta a birnin Bamako, Turkiya ta miƙa wa ƙasar Mali jiragen yaƙi marasa matuƙa a ci gaba da ƙoƙarin da take na sake haɗa kan ƙasar. Yanzu haka dai mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta Mali sun mai da hankali ne a wajen ƙoƙarin mallakar manyan makamai na zamani da suka haɗa da jirage marasa matuƙa samfarin wato Bayraktar B wato TB2 kenan. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. Kotun kolin ƙasar Senegal a yau Juma'a ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da madugun 'yan adawar ƙasar Usman Sonko ya gabatar na ɗaukaka ƙarar da ke ƙalubalantar hukuncin ɗaurin watanni 6 da aka zartar masa a bayan sakamakon samunsa da laifin wato ƙazafi da ɓata suna, a matakin da ya kai wato kai tsaye ke hana shi damar tsayawa takarar zaɓen shugabancin ƙasa. Azima Bashir Amin ta kuma haɗa mana wannan.
Usman Sonko mai shekaru 49 na fama da mabambantan tuhume-tuhume a gaban kotu tun daga shekarar 2021, lamarin da ya haddasa na ƙasa a shirinsa na tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe cikin watan Fabrairun shekarar nan. Haka zalika, tuhume-tuhumen sun haddasa yamutsi da tashe-tashen hankula da suka kai ga rasa rayuka, jikatar wasu da ma kame wani adadi mai yawa cikin masu zanga-zangar kalubalantar matakin. Bayan zaman kotun da aka faro tun a yammacin jiya Alhamis, a safiyar yau Juma'a gamayyar alkalan da suka jagoranci zaman shari'ar sun yi watsi da ɗaukaka ƙarar ta Sonko tare da tsayawa kan hukuncin farko na ɗaurin watanni 6 da aka yi masa. Ƙarƙashin dokokin Senegal dai, Sonko ba zai iya tsayawa takara ba matuƙar ana tsaka da sauraron ƙarakinsa. A jawabinsa na kai tsaye ga babban gidan rediyon Senegal jim kaɗan bayan kammala zaman kotun da safiyar yau Juma'a, lauyan masu shigar da ƙara El Hadji Diop ya bayyana samun gagarumar nasara ta daƙile Sonko daga tsayawa takarar.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi kira wato kwantar da hankula tsakanin ƙasashen Habasha da Somalia akan batun yarjejeniyar kaiwa ga gaɓar ruwa a yankin wato Somaliland. Ita dai ƙasar Somalia ta bayyana aniyar kare 'yancin ƙasar ta ne bayan kulla yarjejeniyar ta ranar Litinin da ta gabata, wacce kuma ta danganta da tursasawa wato kan keta haƙƙi da rigar mutuncin ƙasar da Habasha ke buƙatar yi. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. Kamar yadda aka je, ƙasar Koriya ta Kudu ta ba da umarnin kwashe mutanenta da ke tsibirin Begogek da ke dab da kan iyakar ƙasar Koriya ta Arewa, bayan da mahukuntan Pyongyang suka harba rokoki sama da 200 a gabar yammacin ƙasar, kamar yadda ofishin ministan cikin wato tsaron ƙasar ya bayyana. Akalla mutane 242 ne suka bata a yau Juma'a sakamakon wata girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta faɗa ƙasar Japan, kwana 2 bayan faruwar wata ƙarƙarfar girgizar ƙasa a ranar jajibirin sabuwar shekara. Ƙungiyar ISIS ta ɗau alhakin kai harin da ya yi sanadiyar mutuwar kusan mutane 100 a ƙasar Iran. Nasiruddin Muhammad.
A wata sanarwa da ƙungiyar IS ta fitar ta kafan sada zumunta na Telegram, ta ce biyu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ne suka tada tagwayen bama-bamai a tsakiyar taron mutanen a garin Kerman. Mutane 103 ne suka rasa rayukansu sakamakon tashin bam ɗin. Daga bisani gwamnatin Iran ta sanar da rage adadin mutanen daga 103 zuwa 84. Jafar Miyatfar, shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar, ya tabbatar wa manema labarai cewa dalilin da ya sa adadin mutanen ya sauka zuwa 84 shine an ƙirga wasu gawawwaki sama da sau ɗaya.
Nasiruddin Muhammad kenan. A jere a jere sharhuka ne da labaran jaridu na faɗin duniya daga bakin Zainab Ibrahim. Barka da shigowa.
To, barka da aiki, Muhammad Salisu Hamisu. Musoma daga tarayyar Najeriya da jaridar Daily Trust.
To.
To ta ruwaito ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke jamhuriyar Benin ta ce yanzu haka matakin dakatar da amincewa da shaidar karatu daga Benin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka ya shafi ɗalibai 15,000. Inda ta yi kira gwamnati ta sassauta hukuncin da ta yanke da wato akan jami'o'in na Benin da Togo. To yayin zantawarsa da gidan talabijin na Najeriya a wato shugaban ƙungiyar ɗalibai na NANS da ke Benin, Ugochukwu Favor, ya ce gwamnati ta tsaurara wato ta tsaurara ko kuma ta tsananta bincike tare da hukunta duk wanda aka kama da laifi a cikin wannan wato faruwar wannan al'amari. Jaridar ta kuma rawaito gwamnatin Najeriya ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon bankaɗo asirin yadda wasu jami'o'in ƙasashen ke bayar da shaidar kammala karatun digiri cikin wata guda. Kuma ko a jiya, kamar yadda na kawo a sharhin wato jaridu na jiya kenan, akasari jaridun ƙasar sun ce Najeriya ta ce dakatarwar zai kuma shafi ƙasashe irin Uganda da Kenya da kuma jamhuriyar Nijar. To Allah ya kawo mana sauƙi.
Eh, a gyara. Na aka gyara sauƙi zai zo.
Gaskiya kam. To daga nan za mu leƙa Saliyo da jaridar Telegraph. Ta ruwaito kotu ta tabbatar da tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma da aikata laifukan da wato da dama, ciki har da cin amanar ƙasa. Biyo bayan yunkurin juyin mulkin da ba a yi nasara a kai ba na ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata. To a cikin watan Nuwamba dai ne aka gayyaci tsohon shugaban zuwa ofishin 'yan sanda domin yi masa tambayoyi game da mabambantan hare-hare da aka yi ta kaiwa barikokin soji a birnin Freetown da kuma gidajen yari da ke kan hanyar Pademba, wanda ya yi sanadiyar tserewar fursunoni sama da 1,000, kamar yadda jaridar wato Telegraph ta ruwaito. To a ƙarshe dai jaridar ta ce wannan na zuwa ne bayan wasiƙar da ƙungiyar ECOWAS ta aika a ranar 2 ga watan Janairun nan ta bakin shugabanta Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban Najeriya kenan, zuwa ga takwararsa na Saliyo Julius Maada Bio, cewa a soke duk wani tuhume-tuhume da ake wa tsohon shugaban kuma a sake shi ya tafi Najeriya ba tare da an yanke duk wani alawus da ake biyan shi ba. Idan dai mai sauraro bai sha'afa ba, shi dai Ernest Bai Koroma ya mulki Saliyo ne daga shekarar 2007 zuwa 2018 ƙarƙashin jam'iyyar APC. To